Duk yadda aka yi, baban nan bai san cewa za a ɗaura bidiyon a social media ba. Dan Allah ku tsaya ku saurari wani abin dariya da ya faɗa game da janabin Sayyidi Abul Fatahi. Sannan kuma in kuka saurara, dan Allah ku yi sharing, sannan kuma ku tsaya ku ga abin mamakin da zan ɗaura a gaba.
Wanda ake so ma da za a tattauna da shi din ya ci kai. Ya ci kai ƙwarai ko, ya ma sunansa Abul Fatai, ya ci kai. Haka aka ce ya taɓa faɗuwa, shi yasa wallahi shi ya buɗe ƙofar zagin bayan Allah, shi ya buɗe ƙofar zagin bayan Allah. Dan wallahi duk izalar, duk wahabiyancin, kalmomin da ake faɗa a yanzu a baya ba a faɗa su. Ban taɓa ji an kama sunan shugaban wata ɗariƙa ba sai na kama sunan shugaban ba an ce ƙarya yake. Ban taɓa jin wannan ba sama da shekara 30 muna kan wannan da'awar. Ba a wannan a kama sunansa a ce ƙarya yake ba a wannan. Ban san wannan ba. Malaman mu su mana wannan tarbiyyar ba. Sai da shi wannan Abul Fatahi sai kama sunan Ibnu Taymiyya ya ce ƙarya yake, sai maganganu miyagu, kuma su sun sani. Ha, to shikenan, dama tit for tat, ko ba haka yake ba? Shikenan. To da yanda kuke masu ƙananan shekarun nan da ba wani wanda yake a gabansu irin su shi Abul Fatahi, mu ma akwai su a cikin mu. Shikenan.
To kun ji dai abin da baba ya faɗa, har rantsuwa yake ta yi. To ga wanda ya kawo izalan Najeriya gaba ɗaya, ko kuma in ce wanda ya kawo izalan duniya gaba ɗaya. Ga abin da yake faɗi game da janabin Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu.
Waɗannan mutane ce su ne har yanzu a ce su a zamanin su Tijjanin su da Abdulkadiri shine Haruta wa Maruta. Sa'annan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya sami Tijjanin su da Abdulkadir shine Lata da Uzza. Mu ma mun wannan maganan banza. Waɗannan mutane marasa hankali waɗanda sun ka dogara ga wasu mutane kauyawa, duk daga cikin mutane da suke ambatawa Tijjani da Abdulkadir, duk waɗannan mutane they are not educated, they have no any education of Islamic religion. Waɗanda suke illiterate people suka ce wai waɗannan mutane su ne waliyai. Yaya za ka sami mahaukaci akan juji kashe shi waliyi ne? Ashe ba hauka bane har yanzu. Na biyu, ka sami mahaukaci akan juji kashe waliyi ne, kai ma sai mu ce ka zo ka zauna a kayi.
To baba, wannan maganan dai da kai da baka sa bakin ka ba dai da ya fi maka alkhairi. Wannan wa'azin da aka yi na Malam Sama'ila Idris tun 1983 aka yi shi. Lokacin ma ba a san ma za a haifi Sayyidi Abul Fatai ba aka yi wannan wa'azin. Ka ji yadda yake kiran sunan Shehu Tijjani, yake zagin shi, yake ci mishi mutunci. Duk wannan Lata da Uzzan nan da kuka je yaran izala suna faɗi game da Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, duk daga bakin Sama'ila Idris suka koya. Ku ji kenan. Baba, wannan zamani ne fa ya riga ya canza. Lokacin da izala ta fito daga farko, kakanninmu suna ta cewa a'a, yara ne, a rabu da su. Duk abin da suka jefo da ya shafi suka ga Shehu Ahmad Tijjani, ɗariƙar Shehu Tijjani, sai su fito su kare. A'a, yanzu wannan zamanin ya wuce na a tsaya a yi ta kare karen nan. Kakanninmu sun riga sun gama karewa. Amma yanzu wa in uttum udna ne, yanzu a zamanin da ake kenan. In kuka ƙetare wani iyaka, za mu ƙetare muku iyaka. Abin da ake kenan yanzu. Saboda an riga an gama ba da hujjan, kusan shekaru 50 ana ta ba da hujja, ana ta ba da hujja, ana ta ba da hujja, amma yanzu kun ƙi ku yarda. Saboda haka dole ne in an shiga littattafan Ibn Taymiyyah da sauransu, an kawo wasu maganganu nashi da aka fito da su na ƙarairayi sauransu, in aka faɗa, ku yadda ko kar ku yadda, ruwan.